Idan ya yi alwala da ya zo ƙofar masallacin, sai ya ɗaga murya ya ce, ya Ubangiji mai gafarta zunubai, kai kace idan an yi mana laifi mutum ya nemi gafararsa ni yafi masa. Ya Ubangiji, yanzu kuma na zo ƙofar ɗakinka tare da zunubai masu nauyi masu girma. Ya Ubangiji, abinda nake so, yadda ka umarce mu mu dinga yafe wa junanmu idan an mana laifi, ya Ubangiji, to ni ma na zo zan shiga neman gafararka. Ya Allah, dukkan zunuban da na aikata ina neman ka yafe min, saboda kai kace mi yafe wa 'yan uwanmu. Don haka al'imamu Hassan zai shiga wannan sallah da wannan yanayi. Amma fa mu sani, ba a haka banza ya tsinci abin ba, ba a ƙasa ya ɗauka. Sayyidina Ali mahaifinsa, Allah ya ƙara masa yarda, sahabbai suka ce shi ne suke ganin daga an kira sallah jikin Sayyidina Ali zai kama rawa, jikinsa yana rawa, baya samun nutsuwa har sai ya je ya yi sallah. Sai aka tambaye shi, aka ce masa, ya amiral mu'mini, me yasa ne idan aka kira sallah sai mu ga hankalinka ya tashi, jikinka yana ta rawa? Sai ce, to ai lokacin karɓan amana ne ta yi. Amanar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Yace Allah subhanahu wa ta'ala ya bijirar da wannan amana ga sama da ƙasa da duwatsu. Wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya bijirar musu,